Jama'a masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina yi kowa a sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kundin Damben Sarauta, wanda ni Shamsu Shagon Niga nake gabatarwa a wannan tashar tamu mai albarka, Shamsu Shagon Niga TV. Wanda kafin in je ciki dai, farko kamar yadda na saba, zan yi godiya da jinjina ga dukkanin masu taimaka mana, ko in ce masu kallon mu na ko ina a cikin faɗin duniya. Ina muku fata alkhairi, kyakkyawan zato. Haka zalika masu tallafa muna dan ganin waɗannan shirye-shiryen sun je. Idan na ce tallafi, ba ina nufin kuɗi kaɗai ba, shawara, hannunka mai sanda, gyara da kuskure da dukkan fatan alkhairi da komai. Muna godiya, Allah Ubangiji ya taimaka. Haka zalika akwai wayanda kuma har abin su suka fidda su ba da, kamar Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Yahya Baban Yara Sokoto. Haka zalika akwai Alhaji Yunusa Mai Agogon Hannu, shi ma babbar kasuwar Sokoto, da dukkanin waɗanda na faɗa da waɗanda ban faɗa ba, kamar Katsina da dai kowa. Ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Muna godiya da goyon bayan da kuke ba mu a ko da yaushe. Haka zalika kafin in je cikin shirin kai tsaye, za ta iya yiwa jama'a a jini kwana 2 a cikin wannan kwanakin, wanda wannan ya dawo ya zo ne a dalilin jarabawa. Kun san ta rayuwa yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala lamarinsa yake, inda na samu matsala ta waya, waya ta ta lallace, wanda yana buƙatar sayan wata ko kuma gyaran wacce nake da ita, wanda a insha Allahu da dai lokacin da komai za a ce ya kammala, zan dawo ga dangadan in ci gaba da gabatar da shirye-shirye na, wanda ina muku fata alkhairi, kyakkyawan zato. Magana ta gaba shine abin da ya zaunar da ni a halin yanzu, ko kuma abin da zan magana akan shine akan damben sarauta. Duba da cewa dukkanin mai kallo ya san cewa jiya damben sarauta zagaye na farko a ya ƙare, yayin da yanzu kuma za a shiga zagaye na biyu, wanda ya ƙare da zagaye na farko ya ƙare ne a 25 ga watan a shidda miladiya 2016, wanda yau kuma za a ci gaba da zagaye na biyu, wanda shi kuma ya daidai ne da 26 ga watan shidda miladiya na bisa a shekara ta 2026, wanda a dukkanin result na kowane ɓangare da 'yan wasan da za su wakilci kowane ɓangare yana ƙasa kamar yadda kuka sani, wanda shi ne za mu kawo muku a halin yanzu insha Allah, wanda ina fatan kowa wannan shirin zai ƙayatar da shi insha Allahu. A can gaba kuma akwai tambaya ta wani bawan Allah da ya yake so ne bayani akan wasu abubuwa, wanda idan muka je can gaba a za ku gansu. A nan dai za mu fara ne da ɓangaren Gurma da duba da cewa sun fi rinjaye kamar yadda na faɗa, ba ma kaɗan ba. Suna da mutane wayanda sun ninninka na wannan ɓangarorin guda biyu, wanda a yanzu dai kai tsaye a insha Allahu zan fara ne da ɓangaren Gurmaɗa, mu ga dawa dawa ne suka wuce a zagaye na gaba na nan ɓangaren, da kuma a hasashe na akan wayanda za su iya taɓuka wani abin a zo a gani. Da wannan nan ce bari mu tsunduma a cikin wannan shirin a gadan-gadan a halin yanzu. Mutum na farko da zan kawo shine Sangom na Bahagon Alika Ojo, wanda kamar yadda na tsara shi ne a fassara wannan nake bayani, wanda Sangom shi ma ya wuce inda ya bige Dogo wani Karkarna. Mutum na biyu akwai Shagon Jango, shi ma wanda shi ma kuma ya fidda Michael na Autan Dan Banza ne ta hanya a point. Sai kuma Bahagon Alka Ojo, wanda shi kan shi kuma ya fidda Bakwai ne ta hanya shi ma da point. Garkuwar Yayan Tarasa ya bige Dan Hajiya ne. Shagon Auren Tunga shi ne ya fidda Silaka Bahagon Ɗan Najeriya, shi ma da point. Haka zalika akwai Bahagon Yahaya, wanda shi kuma ya fidda a ɗan daba a watan Ɗan Banza ne, wanda ake kira Bahaushe, shi ma dai ta point, wanda wannan dambe ne wanda aka yi mugun mugun ɗauke ba daɗi fiye da ɗan adam ke tunani. Akwai Bagon Tabara, wanda shi ma shi ne ma ya fara yi ma Gurma da kisa, shi ne ya fara buga dambe na farko a ɓangaren Gurma na wannan sarautar ta bana, inda ya bige a Dogon Garkuwar Musan Kaduna. Haka zalika akwai Shagon a Gantsare, wanda shi kuma ya bige a Bahagon Inda ne. Haka zalika kuma akwai a Bahagon Buma, wanda shi ma ya wuce zagaye na biyu.
Akwai Shagon Ɗan Liti, wanda kuma ya samu nasara ne akan Ɗan Zakalkala ta a wata hanya wacce Ɗan Zakalkala bai san da a duba da shi da ke da dambe, amma dai bai san da ka'ida ta hana ta haramta fita a wajen fili ka je ba duk inda har ana gudanar da a wasa. Wanda shi Ɗan Zakalkala ya je wurin makaɗi ya dawo, inda dai wannan ya sa aka fidda shi. Akwai Dogon Bahagon Zayano, wanda zan iya cewa kamar su can ma a ɓangaren Gurmaɗa suna cikin wanda yana cikin wanda suke tunanin cewa za su iya yin wani abin a zo a gani, wanda ni ke na shan Shagon Niga ina da wannan. Akwai Salim Shagon Wuta Wuta na ɓangaren shi ma dai Gurmaɗan ne dai, inda shi kuma ya bige ya fidda Bokanan Sama'ila ne ta ɓangaren point. Akwai Mai Yan Layar Gurmaɗa, wanda shi kanshi yana cikin jerin waɗanda suka wuce zagaye na gaba na ɓangaren Gurmaɗa na wannan gasar ta damben sarauta. Haka zalika akwai Dogon Isa, wanda shi ma ya wuce zagaye na gaba, inda ya samu wakoba ne, wanda a abokin a arna daga ba bai fito ba na ɓangaren wanda ya sa aka hura mai ba. Akwai Dogon Ɗan Ladi na Geza, wanda shi ma dai a wakoba ɗin ya samu. Haka zalika akwai a Autan Reza Banza, wanda shi ma dai ya samu nasara ne ya wuce ta hanyar a point. Sai kuma Rigiji Gwabji, wato Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda shi kuma shi ya bige Yar Kunama, wanda wannan shi ne ya ba da mutum ɗaya ɗaya har 17. Na 18 kuma shi ne Bahagon Umaru a Mai Gauga, wanda wannan ke tabbatar da Gurmaɗa sun samu wakiltar a mutum ɗaɗɗaya har 18 kenan. Rigeji Gwabji, wai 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 wai. To idan dai muka nausa a yau, kamar yadda shi wannan ba Allah ya ce na yi, to gaskiya idan dai a ɓangaren Gurmaɗa ne, wanda aka ce idan ka ce min na fidda wanda kake ganin za a yi abin a zo a gani, wanda zan fidda shi ne da confidence, to ban da shakka akan cewa mutum biyu ne zan fidda, wato Dogon Dogo Mai Takwasara da kuma Sangwam na Bahagon Alka Oje. Gaskiya su ne waɗanda zan ce sun na fi ƙarfin zuciya da cewa za su iya yin komai, za su iya yin komai, za su iya haɗuwa da kowa, za su iya bige kowa, wanda kuma wannan kowa san da wannan, ba wai ni kadai ba. Dogon Dogo, babu wani ɗan dambe yanzu mai buga dambe wanda idan ka cire wasu 'yan kirgaggu ba su wuce mutum uku ba wanda za ka ce a Dogon Dogo a bai bige ba, a dai bayan nan kenan nake a magana, a bayan nan. Wanda shi kan shi Sangwam na Bagon Alka Oje, wanda da muke magana, wanda ko jiya ya kisa. Sai mu je ɓangaren Jamus mu gani. Na farko da zan fara da shi akwai Dogon Shamsu, wanda shi ya fidda Wurki Lili ne ta point. Haka zalika akwai a Shagon Autan Mamma, wanda ake kira Dan Mafara, wanda shi kuma ya bige a Shagon Abucin Gam ne, a Dan Tablet, Dan Tablet ne. Sai kuma Mahaukaci Shagon Babba, wanda shi ya fi kowa cin babban nama, inda shi ne ya fidda Yahayyan Tarasa da wani mummunan kisa. Na gaba kuma shine Bahagon Manca, wanda shi kuma ya bige Dogon Dan Sama'ila ne kamar yadda kowa ya sani, wanda shi Bahagon Manca dole a jinjina bai duba da cewa ba za ka ce mai matashin dan dambe ba, za ka ce babban dan dambe ko kuma in ci kamar matsoyan dan dambe, wanda shi ma ya bige Dogon Sama'ila, na'am, Bogan Sama'ila. Sai kuma Junior Ramadan, wanda ya bige Dogon Manu Kwalabe, da kuma ai kullun Garko Goji, wanda shi kuma shekaran jiya shine wanda ya samu walk over ga hannun Aljanin Sama'ila. Sai kuma Autan Mamman Masheki, wanda shine ma ya fara buga dambe na farko na gasar, wanda ya bige a biyun Sama'ila. Sai kuma Alfadari Mai Ƙarshen Kuɗi, rigiji babban motsi ko na lafira sai an jika tanki bakin cikin yan kamisho ga cikin tasha a ce ba mota, wato Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda, inda a ne shi kuma banda bayan da aka janye mai a takunkumin da aka sa mai na wani hukunci na kuskuren da ya yi jiya, ya zo buga wasa shi, wanda ya samu oba ne a ya shagon Fatalwar Shagon Alabo ya janye mai, inda wannan ke nuna shi ma Alasa yana daga cikin wanda suka kai zagaye na gaba na wannan damben na sarauta, wanda idan zaka ce min fidda ma wannan ɓangaren, zan iya ce ma to akwai su da yawa. A Alasan, wanda shine na farko, wanda shine ma kuma wanda rashin zama shi cikin musamman 'yan kwanakin baya kaɗan da ba a tabbatar da zuwan shi ba ya sa mutane cikin wani hali, duba da cewa shi Sarkin Dambe Alƙalan Bello ba zai buga ba. Haka zalika akwai Autan Mamman Masheki, wanda shi ma kuma a koda yaushe Musamman dai a wannan lokacin wanda ya nuna da gaske yake lalle lalle akan wannan damben sarautar, yana da buƙatuwa da ya ci wannan damben na sarauta. Akwai Dogon Messi, wanda zan iya cewa duk ma a wannan kakar babu wanda ya kai Dogon Messi, wanda a wannan shekarar babu wani ɗan dambe da ya rage wanda idan ma za a ɗauko a rankin ne shine na farko, saboda dukkanin wani ɗan dambe da ake ji da shi daidai gwargwado babu wanda Dogon Messi bai bige ba a wannan shekarar, tun daga kan Garkuwar Cindu, wanda idan ma ba za ku mance ba 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce, a kusan kwana 5, wanda ya bige a Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda a ɓangaren Gurmaɗa kamar yadda kuka ji yana daga cikin wanda ake sa ma rai na cewa za su iya yin wani abu kenan. Dai ya bige Sangom shi ma na Bagon Alka Oje a dukkanin dai a cikin wannan shekarar, Bagon Alkan Sila Ƙarami, wanda kai ba za dai su kirgu ba. Haka zalika a yi kullum Garko Goje da kuma a shi Junior Ramadan, ga kuma Shagon Babba, wanda dai mai Allah shi ya bawa kanshi sani. Wanda daga nan kuma za mu wuce gaba din ba mu da lokacin bata lokaci. Wato na ɓangaren kudu su ma wanda sun samu wakiltar wasu mutane guda huɗu wayanda za ku gani yanzu insha Allahu Rabbi. An sun samu wakilta a ɗan Sama'ila, wanda shi ya bige ɗan Hausa, wanda wannan tsohuwar bataliya ce. Haka zalika Mahaukaci Shagon Ɗan Sama'ila, wanda shi kuma ya bige a ɗan daba a watan ɗan Bonza Gajere. Haka zalika akwai ɗan Alin Bata Isaka, wanda ya samu ƙoba ne sai kuma Yar Mage Zaki Daɗin Goyi, wanda shi kashi ya samu ƙoba ne shekaran a jiya, wanda wannan ke nuna cewa kenan kudu sun samu wakiltar mutum huɗu. Wanda idan ba za ku manta ba, a shiri na ce lalle lalle wucewar wayannan bayan Allah, wato shi ɗan Alin Bata Isakka da Yar Mage, ba ƙaramin abin alfahari ne ba, wanda kamar na gama an sama a ɗan Alin Bata Isakka dambe da Dogon Dogo, amma ban sani ba yau ne ko yaya, ban samu wanda wannan tabbacin ba. Wayannan dai su ne wayanda za su wakilci a ɓangaren kudu. A maganar da ce muku ba Allah nan ya yi mun magana shine wai da Allah a cikin shekarar nan wani dambe ne ya fi kowane dambe buguwa? Dambe aka ba wai mutum ɗaya ba, a kowa ya wahala ɗauki ba daɗi. Haka zalika wani dambe ne ya fi kowane dambe mugun kisa? Haka zalika wani ɗan dambe ne ya fi kowa shan duka a wannan gasar? Wanda insha Allahu kamar yadda ya buƙata, ga bayanin nan zai zo insha Allahu daga baki na, wanda ni dai a wannan hasashe na ne ba komai ba, kuma da wani ɗan dambe ne aka yi mafi da ban mamaki. Wannan insha Allahu yanzu yanzu za ku gansu ɗaya baya ɗaya, wanda wannan ni dai hasashe na ne. Ya kare jama'a ku sani, a kamar yadda kuka sani ga sunan zai gayo damben Shagon Jango da Michael na Watan Ɗan Banza. Gaskiya na daga cikin dambayen da zan ce an yi mugu mugun ɗauki ba daɗin da duk kai baya ɗauka. Dukkanin wani abu da Shagon Jango yake ji da shi, musamman na amarya, wanda kun gani, wanda dan wannan damben dai daga ƙarshe an shi dai Shagon Jango shi ya wuce. Amma dai lalle damben nan kowa ya bigi wani, wanda shine ake nufi da wani dambe fi kowane buguwa. Ba ana magana wani dan dambe fi buguwa ba, wannan ita ma ka tattara nan wannan tambayar daban insha Allah, kamar yadda dai za ku gani a yanzu yanzu nan insha Allah. Wannan damben fa an yi mugu ɗauke ba raɗa da baka taɓa tunani ba, wanda tabbas tabbas ni dai yana daga cikin damben da zan ce ma a wallahi da daga cikin damben da ya bani mamaki ba kaɗan ba, wanda shi ba dai a ƙarshe kamar da yadda kuka sani a shi Shagon Jango shi ne nasara, inda shi ne ya fidda shi Michael, wanda wannan irin wannan damben shi ne ake makirari kaji an ce mar arna sun sha waya musulmi sun sha. Wallahi an da kuka da kuwa duk yadda ake da kuwa a ɓangaren dambe. Ku duba wannan yaƙi da aka yi, babu ji babu gani, wanda a gaskiya yana daga cikin damben da ma ya burge mutane ba kaɗan ba, duba da cewa kowane su matashin ɗan dambe ne yanzu a ƙarshe yake a kawowa. Dambe na biyu kuma da zan kawo, wanda shine zan ce da shi da wancan, in dai wannan bai wuce wancan ba, to lalle wancan ba zai bai wuce wannan ba, wanda a dan daba Autan Ɗan Banza da Bahagon Ya Hayya. Ku dan Allah ku duba wata kujera da dan daba Autan Ɗan Banza yayi. Duk wani duka da ake da wahala a wannan damben babu wanda ba su yi ba. An yi a mugu mugun a ɗauke ba daɗi, mugun ɗauke ba daɗi, mahaukacin ɗauke ba daɗi, an yi balbalin bala'i da turnuƙu, wanda dai daga ƙarshe dai shi Bahagon Yahaya a nan dai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
A Bahagon Yahaya shi ne wanda ya kai a zagaye a na gaba, inda ya fidda a shi ɗan daba Autan Ɗan Banza ne a ta point, inda shi ba shi damar wucewa zagaye na biyu kamar yadda kuka sani. Kai jama'a, kai jama'a, kai jama'a. Wallahi tallahi damben sarauta ba ƙaramin dambe ne ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka duba yadda yaran nan suka gaji, kowa kamar wanda za a cire manumfashi. La haula fi sha'atin lahi. Kai jama'a. Magana ta gaba kuma, wani ɗan dambe ne fi kowane ɗan dambe da kowa? To wannan ɗan damben da ya fi kowane ɗan dambe da kowa shi ne Salim, wato Shagon Wuta Wuta, inda duk wannan duka da aka mai fa daga ƙarshe fa Salim shine ya kai a zagaye a na biyu, wato ya fidda Shagon Boka. Ku duba wannan kisa, ku duba ga shi kocin nashi can yana gaya mai da kai ya faɗi, eh, ka daɗe da miron nan, kakka faɗi, kakka faɗi. Wanda wannan ba ma bugun kaɗan kawai ake ce mai ba, dukkanin wata kalma ta buguwa babu wadda ba ta a bayyana ba. Dan Allah, dan girman Allah, ku duba yadda ake duka ɗan adam kamar an samu ƙarfi ana duka. Shi yasa bayan da gama wasan nan, idan ka kalli fuska a shi Shagon Wuta Wuta, za ka ga wata majina ta bala'i, ta balbalin bala'i tana fita, wanda a ya faɗa tsawon lokaci yana mar wannan dukan, wanda zan ce kila fa wallahi ya yi mintoci ma babu sassautawa, wanda shi har aka fara wannan ɗauke ba bige-bigen da ake ma Salim aka ƙare. Salim fa ko ba mistake hannun shi bai kai ba. Ku duba ku ga, la ilaha illallah. Wallahi sana'ar dambe ba kowa ke iya wannan sana'ar ta dambe ba. Kai jama'a, kai jama'a, ku duba fa, da ƙyar miƙe aka ce a sake komawa ya da shi kuma Shagon Boka ya ce wallahi ba ƙyale kasance ba, da ya bishe ya ci gaba da ya mai a lugudan wuta. La ilaha illallah, sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kamar yadda ko da yaushe nake ce muku, a laifin daɗi ƙarewa. To insha Allah dukkanin dai wasu bayanai da suka rage an jima zan yi. Sai kuma tambaya ta ƙarshe da wannan ba Allah ya min shine wani dambe ne ya fi kowane mummunan kisa, wanda shi kuma wannan ɓangaren na ɗauko kisa wanda shi Shagon Babba ya yi ma a Yahayan Tarasa, kamar yadda kuke gani, wanda ni dai ana fahimtar babu kisan da ya kai wannan kisan muni da kuma zama babban na fidda babban nama. Wanda wannan kisan duk inda ake kira kisa, ba a ɓangaren Najeriya ba ko a ɓangaren ina ne, na rantsa da Allah duk yadda ake kiran kisa, wannan kisan ya kai mai muni. Wannan ni dai Shamsu Shagon Diga a ɓangare na, ni dai a nawa tunanin wannan kisan ya fi kowane kisa muni a damben sarauta da aka yi na wannan a shekarar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gwamnan dambe, ya dawo cin sarkin dambe. Abun mamaki, wallahi tallahi ga Shagon Babba ya bige a Yahayan Tarasa, wanda zan ce dukkanin wani mai kallon dambe dole ne wannan abin ya bashi mamaki. Jama'a dai a dan wani magana ta ƙarshe shine wani dan dambe ne aka fidda fidda abun mamaki shine dan wanda babu dukan da bai
An tashi yaro da ganin kukan nan kasan na fitattu ne siniyan siniyoyi ya sako kai wallahi.
Wanda an hura ana kanikanci, wanda shi ne bai san ka'ida ba, inda ya fita ya je wurin makaɗi, wanda wannan ya ba da damar cewa an hura mai a walk over, ba zai wuce a zagaye a na gaba ba.
Wancan rashi na goyi kukan
Wanda wannan dai a nan ne zan tsaya. Ina kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato, a wanda kuma dama na gaya muku, idan dai Allah ya sa komai ya saisaitu, ko da zuwa an jima ne, insha Allahu, in ma sayan wata, in ma gyara ne, zan dai ci gaba da kawo shirye-shirye na. Idan kuma ba a samu hakan ba, insha Allahu sai da kuka ganni na dawo insha Allah. Da wannan nake cewa ina muku fata alkhairi da fatan Allah ya karɓe mu, da fatan kowa ya jama'a lafiya. Shamsu Shagon Niga yake cewa da kowa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.